Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta idan buƙata ta tashi na ka roƙi wani abun da yake da iko a kai, ba laifi ka roƙa. Kun gane magana? To amma abin da ake magana, roƙon wani abun da ba yi da iko a kai sai Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ce ka gargaɗi danginka mafiya kusanci, ka kira su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya gaba ga familinsa, game da jama'arsa, danginsa, yana kiransu family family, yana kiransu zuwa ga Allah. Yace ya ma'ashara Quraish, ya ku Quraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, la ugni ankum min Allah shay'a. Yace ya ku Quraishawa, ku fanshi kanku a wajen Allah ta hanyar imani da aiki mai kyau. La ugni ankum min Allah shay'a, ba zan iya muku komai a gun Allah ba in ba ku yi imani kun bi Allah ba. Jama'a kuna ji? Ya bani Abdi Manaf, ya ce ya ku banu Abdi Manaf, ishtaru anfusakum min Allah, ku fanshi kanku a wajen Allah, ku fanshi kanku da azabar Allah. Fansan kanka shine imani da aiki mai kyau. Sai ce la uguni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku da komai a wajen Allah ba. Sai ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce ya Abbas, ya baffana, la uguni anka min Allah shay'a. Yace ka fanshi kanka baffa, ka yi imani, ka yi aiki, ba zan iya wadatar maka da komai a gun Allah ba. Ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke gwaggona Safiya, ki fanshi kanki a gun Allah, la uguni anki min Allah shay'a, ba zan iya miki komai a gun Allah ba ranar alkiyama in baki yi imani kin yi aiki mai kyau ba. Sai ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin
Allahu akbar. Sallallahu Allahu akbar.
alaihi salatu wassalam. Ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ce ya ke ‘yata Fatima ‘yar Annabi Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, ya ce ki tambayan duk abin da kike so a dukiya na zan baki, la uguni anki min Allah shi'a, amma ba zan iya miki komai a gaban Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan hadisin ya nuna da ya ce salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiyata. Ashe ya halatta a tambayi mutum abin da yake da iko, tunda yana da shi. Sai ya ce in kuɗi ne ki tambaye ni. Da aka je maganan wuta ko aljanna sai ya ce la uguni anki minallahi shay'a.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Idan roƙo ne kan abin da mutum ke da iko, ya halatta ka roƙa in akwai buƙatar roƙon, domin shi kansa roƙe-roƙen ƙasƙanci, matuƙar ba dole roƙon ne ya taso a yi shi ba. Amma in ya taso, ya halatta a yi ko bai halatta ba? To sai su ce wa ya raba? To Annabi ya raba, domin gashi magana biyu yayi nan, ya ce a roƙe ni in bayar, na biyun ya ce ba zan iya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu kun gane ma'anan iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah? Iza sa'alta fas'alillah ana magana ne akan abun da Allah shi kadai yake da iko akai. Ga waɗansu mutane, hadisi ne ingantacce, inna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa a'tahum, thumma sa'aluhu fa a'tahum, thumma sa'aluhu fa a'tahum, hatta nafida ma inda. Waɗansu mutane ne cikin mutanen Madina suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar abu kaza, ya ɗauka ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa, ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa, ya ba su. Ashe in buƙata ce wadda zai iya, in an roƙe shi, ya halatta ko bai halatta ba? Ashe in ana maganar roƙon wani Allah da aka hana shi ne abun da yake hakki ne na Allah. Jama'a muna fahimta? To da yawa da yawa sai su je suna roƙon abin da hakkin Allah ne a wajen wani Allah, inda kenan maganar take. Amma wani ne ya zo ya samu makwabcinsa ya ce mishi ka taimakin da aron mota, matata tana naƙuda, ina so in kai ta asibiti. Ya halatta ko bai halatta ba?
To in sun ce, to kai ma da kace ba a roƙon wani sai Allah, baka kiran 'yan sanda ne? Amma dai kukan ai yanzu ai kun gane.
Na'am.
Ba kwa kiran 'yan sanda ne? Ba kwa kiran 'yan kwana-kwana ne? Wadda yake da ikon ya taimaka ya halatta a kira shi ko bai halatta ba?
Allahu
Amma kiran wadda ba zai iya taimakawa ba, ana tafiya ne tayan mota ya fita, 'yan sanda za ka kira? Wa za ka kira agun?
Allah.
Maganan da ake kenan. Mun gane? Za a je jikin kabarin wani a kira shi? Ba za a kira shi.
Na.
Don bai zai iya ba. Shi ma yana cikin motar in tayar ta fita ba yadda ya iya. Sai dai ya kira Allah.
Allahu Akbar.
Sai dai ya kira Allah. Jama'a muna fahimta? Ba laifi wadda kake kyautata mai zato ka ce shi ma ya taya ka roƙon Allah akan buƙatar, amma shi ya biya buƙatar ƙaryarsa.
Allahu Akbar.
Ƙaryarsa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? To kar ka yadda ka juyar da wani nau'i na bauta kan abun da Allah kaɗai ake kira, ka kira wani Allah. A suratu Yunus ne nake ji ko suratu Ra'ad, Allah yake cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي
To zaka ji abubuwan da Allah kaɗai ya kaɗaita da su.
Allahu Akbar.
ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah ya ce kul ka gaya musu man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku sama da ƙasa? Akwai wanda ya isa wannan in ba Allah ba? Babu. Maƙiyinka ne, ba ka son sa, ba ka son sa. Duk tarin malamanku ba ku isa ku hana yayi arziki ba. Shi yasa sai ka samu kafiri da arziki iyakan arziki, ka samu musulmi da arziki iyakan arziki, ka samu Ahlus sunna da arziki iyakan arziki, ka samu dan bid'a da arziki iyakan arziki. Ba wadda ya isa ya hana wani, inda a hannun wani yake a tsakaninsu zai iya taka birki ma dan uwansa ko bai zai iya ba? Zai iya. To wannan a nuna maka na Allah ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Waman yamliku sam'a wal absar, wa yake da mallakan ji da gani? Allah. Akwai wanda yake da mallakan sa in ba shi ba? Idan da akwai wani da zai tofe jinmu da ganinmu, da zai bar mu? Ba zai bar mu ba. Tun da kaga muna faɗa, kawai Allah ne ke riƙe da jinmu da ganinmu. Wadda kuma ya zam kurma, wa ya riƙe jinsa? Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah buwayi.
Jama'a kuna fahimta? Ana magana ne akan roƙon abin da hurumi ne na Allah. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar, wa yake da mallakan ji, wa yake da mallakan gani? In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karɓi jinka, in ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya karɓi ganinka. Su ma kafirai suka ce wallahi Allah ne. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ya ce wa yake fitar da rayayye daga matacce, matacce daga rayayye? Wa zai iya fitar da kafiri daga jinin musulmi? Wa zai iya fitar da musulmi daga cikin kafiri? Idan so ne musulmi, ba musulmin da zai so ya haifi arni, ba kuma arnin da zai so ya haifi musulmi. Wa yake da iko akan wannan? Allah.
Allah.
Ba Ahlus sunnan da zai so ya haifi dan bid'a, ba kuma dan bid'an da zai so ya haifi Ahlus sunna. Haka ne ko ba haka ba? To wannan a nuna ma Allah ke yi.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Akwai mai yin wani bayan wannan? Ba.
Allahu Akbar.
Wa man yudabbiru al'amra, wa ke gudanar ya tsara gudanan abubuwa, a yi rashin lafiya, a samu lafiya, a yi ruwa, a yi rani, a yi fari, a komai yana akwai da sai tsara wannan in ba Allah ba?